Yaya hatimin Annabi Muhammad? Ana cewa manzon Allah yana da hatimi, ko yana da wato wani sura na hatimin annabawa. Da haka ne waɗansu malamai suka ce abin da ya faru, manzon Allah yana gida, sai mala'iku kawai sai ya ji a wani ruwaya, wato sai ya ji mala'iku kawai sun zo kawai suna yaye rufin gidansa, suna yaye rufin gidansa, mala'iku uku kawai. Ya ce sai aka ɗauke ni, ana ɗauka na da aka yaye su mala'iku ko ta ina hanya ne, aljannu ma wannan ko ta ina hanya ne a jikinsu, a jikin ɗan adam, bellentana mala'iku.
إنه يراكم وقبيله من حيث لا ترونهم.
Allah ya ce su aljannu in baka sani ba, kuna zaune ko on porti ko mon wala ko iyali mon on larata on famata, ba kwa leƙawa, ba kwa ganewa. Su aljannu, Allah ya ce a'a, su waɗansu kabilu ne kaman ku, amma kuma halittu ne, kuma ba kwa ganin su. Yanzu ma kila ga wata ta can ta can, barkan ki dai aljana, salamu alaikum, kin zo jin karatu ne? Ta zo jin karatu. Kaga ba za mu sani ba. Yanzu wata a nan, wata kila wanda ta saka niqab ɗin nan ma kila aljana ne, ba mu sani ba. Ba za ku sani ba, ba za ku sani ba. Suna nan, suna nan. Allah ya ce kabilu ne. To bari mu tsaya, bari mu birki da waccan. Saboda haka to su halittu ne. To mala'iku za su iya zuwa gidanka. Shi yasa idan kuna jinyan ɗan uwanku, idan mala'ika ya zo na mutuwa, da mukarrabansa zai zo, amma wallahi gadon in ba mai jinyan ba ko mara lafiyan ba, ba za ka taɓa jin motsin gado ba. Kuma ƙofa a rufe, ga CC camera, CCTV. Ku tambaya da Europe da America da Asia da Arab, sun taɓa ganin wani kyamara da suka saka, wani kamara wanda suka saka ga mala'ikan mutuwa yana zuwa, har lokacin da ya zo da ƙugiyarsa oribi hotollo ya zo da
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Allah ya ce ku al'umman manzon Allah har yanzu ba ku gane ba. Walaula idza balagatil hulqum, me ya hana lokacin da rai ya zo makoshi, ya zo makogoro, me?
وحينئذ أنتم تنظرون.
A lokacin nan ku kuna kallon wanda za ta mutu, ko goggonku, ko jatumarku, ko babanku, ko baffanku, ko shugabanku, ko malaminku, kuna kallo zai mutu. Allah sarki, menene?
نحن أقرب إليه منكم.
Allah ya ce mu muka fi kusa, nanu usulubul azma, mu muka fi kusa da wanda zai mutu ɗin nan, ko babanki, ko mijinki, ko ke, ko ni, ko wani. Allah ya ce mun fi kusa.
ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce amma wallahi ba za ku gan mu ba, ba kwa ganin mala'iku, ba kwa gani sanda za a ɗauki rai. Duk da technology, waɗansu suna mamaki, wai suna gani US in za ka mutu a irin Turai ɗin nan ko a America, a asibitocinsu saboda ci gaba akwai na'ura yana nunawa kamar irin mixing machine ɗin nan, inda in kana magana zaka ga wani abu kamar rubutu rubutu yana ƙasa, yana sauka, yana ƙasa. To yana nunawa ga in rai ɗin ya kusan fita, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, ya je number one, number two, number three, har suna ganin har ran ya zo wajen DN sai su gane ran ya fita. Duk da wannan, ko an faɗa ma mu Qur'ani sama da shekara 1000 da wani abu Qur'ani ya faɗa, gashi nan. Wa antum ku hina izin kuna ganin zai mutu. Allah ya ce to tarjuuna, haku dawo da ran. In za ka mutu a Turan, in suna da na'uran, to za su ga ran zai fita. To in sun isa su dawo da ran mana su hana. Sun ga fitan amma ba su iya dawo da shi ba. To ai tun daman Qur'ani mu ya gaya mana ba wani technology sabo.
إلا من راق.
Allah sai ya takara ma dabbobi, ma aljan, wato ma likitocin duniya, dukkan mutanen duniya, da aljanu da mutane, da bakin fata da jar fata, da dogo da gajere. Idan akwai bulun likita ko blue, in ka taba ganin likita blue, to har da shi. Wakila man.
وقيل من راق.
Wane ne zai dawo da wannan ran? Wane ne in akwai wanda zai iya dawo da shi? Wakila man raq. Ehe.
وظن أنه الفراق.
Wannan ran ya san tabbas yau, tabbas ku kun gane wannan ran yana kakaki, zai bar gangan jikinsa, zai yi baibai da duniya. Ga idonsa ya yi fari yana kallo. Allahu akbar.